Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, barkanmu da ranar, da fatan mun kasance lafiya. So a haƙuri, a gurguje dai, kamar yadda muka saba, idan muka dan samu lokacin mun dan yi amfani da damar mu. So wannan wani sabon mining ne da ake yi, wani sabon registration na Mine Infinity, wanda duk mutum da idan kai zaka register za su baka ₦100. Kuma duk mutum ɗaya nan, ma'ana za ka iya self referral. Da suna yin da OTP, amma sun cire OTP. Ma'ana za ka iya zuwa ka je kai abinka kawo. Kamar yanzu na inda nawa yake, ina nan ba ina da gashin abin da ke ciki 1177, zan iya cire abuna. To yadda za ka je ka self referral shine, na farko ina so mu ƙoƙari mu amfana da damar mu, mai maza mu je mu sauri mu registration din, saboda yanayin yanda abin yake za su yi dakatar da shi a kowane lokaci. Kuma kamar yanzu wannan number da ɗauko ta ko, so zan iya zuwa cikin Facebook ɗina, ga post ɗin da na yi a Facebook. Idan na shiga, zan maza in yi registration. Kawai kowane suna ne zan iya zuwa in rubuta, misali Abdul, sai in wannan. To kada manta, an san ina 1000 da wani abu ne. To za ka iya zuwa kai maza maza, saboda kamar yadda na gaya mana, kai amfani da damanka da kake gani. Kada ka ce za ka jira sai zuwa an jima. A'a, ban ba da shawara akan haka ba. Ka yi amfani da damanka. Kun gan ya registration yanzu ɗari na ya wucin wurara. Yanzu ina zuwa can zan yi refresh, zan kuma kuɗi na zai zo insha Allah. So ka haka nake so, kamar yadda kuke gani dai inda gaya mana. To mu amfani da daman mu, kada mu zo mu ce za mu zo mu jira. Idan ka ce aka jira nan, ba mu san lokacin da za su iya ci gaba ko za su iya da shi, Allahu alamu. So kuɗin wannan bai riga shigo ba, amma ina kyautata zaton zai shigo dai. Da dubu dama war shine wannan kuɗin. Bara mu koma. Bara mu koma mu ɗauki wata number again. So haka za ka yi kamar dai na kuka na yi a wannan bidiyon. Wannan shine shawarar da nake bamu, saboda duk mutum ɗaya idan ka yi za ka samu ₦100. Idan ka yi registration sabon account, za su baka ₦117 a ciki. So ba za ka yi withdrawing ba sai kuɗin da ya kama ₦1,000 ko sama da haka. Ina ƙara faɗi, mu yi amfani da damar mu. Ba sai na ce wai ƙila sai na bari zuwa anjima ba. A'a, ba lalle ne su kai anjima ɗin ba gaskiya. Da ɗazun sun sa da OTP ne, amma yanzu sun cire OTP. So wannan ma na yi registration ɗin shi. Bara in koma can account ɗina in yi jira shi. Ya kamata a ce zuwa yanzu kuɗi na shigo. To kun ga duk wannan wanda na yi registration ɗinsu ne. Kun gan su nan duka. Wannan ne self referral ne. Yanzun nan duka na yi su. Ina ba mu shawara mu maza maza mu je mu yi abin nan. Duk da ban san ko ƙila ko akwai wani limit da mutum zai iya inviting ɗin ba, to ban sani ba. Amma zuwa dai yanzu na san na yi inviting ɗin mutane da ɗan yawa gaskiya. Wanda yanda nake gaya mana, kawai bara in je mu ku ga yadda zan yi withdrawing ɗin kuɗi na. Nan zan samu account number ɗina, bara in sa Access Bank ɗina. Zan sa 1117. So so wannan dai shine abin da nake mana magana. Idan kai registration za su baka naira dubu, za su baka ₦117. Kun ga kamar yadda suka bada a nan. So bari in duba can, ya kamata a ce zuwa yanzu can din ma ya hau. So wannan shine nace bari amma mutane bidiyo, saboda kar a zo ana yi duk baka sani ba, sai bayan an gama an cinye ka zo ka ce ai an yi ci kaza kaza, ko kuma ƙila baka sani, baka da labari. To gaskiya shawaran da nake kenan, shi yasa nace bari na ɗan yi wannan bidiyon kamar yadda kuke gani. Insha Allahu. Har yanzu kuɗin bai ƙaru ba. So amma dai zai ƙaru at any moment. So wannan dai shine abin da nake da shi. Mai ƙoƙari mai amfani da shi. Bari in tsaye dakatar da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.